Hello? Eh. A'a, ka gane zai fi kyau mu haɗu da kai a office sai mu tattauna. Alright. Yeah.
Ba rabuwa da ni da ke. Ba rabuwa alkawarin ki na riƙe, gaman jini so haɗuwar miya yau daidai.
Rabuwa alƙawarin ka na riƙe, gaban jini so haɗuwar miya yo daidai.
A ra'ayina ni ke nake, zuciya ta ƙauna take. Gwanki ɗai zan zo in fake, babu ke ni gawa nake. Da kin kira ni zan zo a take, da kai na ba maganar in ya aike. In zo da mota koko da keke, mu kewaya duniya da ni da ke. Zama da ke yanayin daban yake, ba yadda zan yi in nuna wa duniya su gani ma.
Ha ha ha, san ka ya shige a cikin rai ya kwanta, shi ya zamsilar samun lafiyata. Da kai na so in ƙare a rayuwata, ka zama jina ne kuma in zama mata. Zaman mu dole zai inganta, tunda ba mu yi wa juna mugunta. Ka zamo jini ne hanta, rabuwar mu zai wuya na furta. Farin ciki na sai karuwa yake, ku duba fuska yanayi na haka za ku gani ma.
A'a.
Ka gani?
Ya ɗora ne?
Ya ɗora mana. Ai gaba ɗaya shi baya son zaman lafiya.
Kaga wancan fa sai wani gani gani suke mana.
Ƙyale su kawai, zan yi maganin su. Kai kake kula ma da su.
Kai kake ta tasu, ni ba su ishe ni kallo ba.
Kai, kalli mutanen ka fa. Salima, je ki Salima.
Bayar Allah. Lafiya kike ta kallon sama ko yau za a ga wata ne?
Wata kuma? Na zo ne ina neman admin block.
Ai da tambaya zaki.
Ni No, wanda ya kawo ni shi ya gaya min cewa ana admin block yake.
Eh, da anan yake, amma yanzu gaskiya sun tashi suna can.
Ok. To dan Allah ko za ki iya kwatanta min?
Kina so in kai ki ne ko kuma kina son in kwatanta miki?
To shikenan, in baki komai ai sai mu je ki raka ni.
Ba damuwa, sunana Shema'u.
Sunana Salima Muhammad.
Wai a cikin yaran nan a rasa wanda za a tilasta wa ya auri Zaliha?
Yanzu akan wannan kike ta ɗaga murya? To dai ai ban ga wani aibu akan wannan abin da ya yi ba.
Me hujjarka da dalilinka na faɗan wannan magana?
Kar fa ki manta, mu namu zamanin ya wuce, wannan zamanin kuma nasu ne.
In ban da abinka, ina ruwan zamani da aure? Ga inda za a je a mutunta ta ta huta? Malam, kana nema kai wa ‘yarka baƙin ciki da kanka da kanka, wannan wani irin abu ne haka? Tsabar baƙin ciki, dubi idona. Dan baƙin ciki.
Umma, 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 don Allah ki bar maganan nan. Ki bar maganan nan Umma, tun da ta zama matsala. Zan yi addu'a Allah ya fito min da wanda ya fi shi na aura.
Ba zan bar maganan nan ba. Kin taɓa ji inda gida bai ƙoshi ba an kai wa na dawa? Ina kike tunanin za ki samu miji da zai fita irin gidan yaya?
To, amma na ɗauka dukkanin wannan al'amarin da na Allah ne ko?
Na Allah ne, shi yasa nake so in zage dantsa da dantse, in haɗa sunnar ma'aiki, zumunci, saboda Allah yana son zumunci.
To, a zuba mu gani, Ubangiji Allah ba mu sa'a, ni zan fita.
Amin, da gaske kake. Ai dama bai shafe ka ba, dole ka fita ka banni da jimami da baƙin ciki ni ta shafa. Na da gare ki. Me hakan yake nufi da kike wani abu haka? Eh? Ke ma shawarar da zan baki, kwalliya za ki riƙa ci, kina kwarkwasa, ki dinga zuwa gidan yaya har ki saso ki sace zuciyan ɗaya daga cikinsu, ki dawo min da shi nan cikin gida, ba zan yi asara ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. ‘Yan mata,
Sannan ka da 'yan samari. Ali, wannan sabuwar zuwa ce. Sunanta Salima. Salima, wannan sunan shi Ali. Coursemate ɗina ne, nake ko taimakon shi wurin jarabawa.
ke kin yarda?
Ya za in yadda idan har ita ke taimakon ka, ai ba za ta faɗa ba.
Well done, Salima. Lalle za a je da ki. Na miki rijista cikin wannan group ɗin namu.
Salima, na manta ban faɗa miki muna da group ba. Mu uku ne membobin cikin group ɗin. Mun haɗa shi ne don taimakon kanmu da kanmu. Ɗaya memban sunan shi Salim. Ali, ina Salim yake ne?
Ah, Salim na ce same mu a cafeteria. Ina ganin je mu same shi a can.
Shi ma nice guy ne. Kin ga zai burge ki. Sunan shi Salim, ke kuma Salima.
In jiwa, ai Salima nickname ne, sunana Aliya.
Aliya?
Mun gama bincike da assessment ɗin da ya kamata a ce mun yi don bawa kamfanin da ya cancanta wannan kwangila. Mun sha wahala ƙwarai da gaske wajen gano kamfanin da za a bawa wannan kwangilar, saboda kowa ya kasance haziki cikin 'yan takarar neman wannan kwangila. Daga ƙarshe dai kamfanin da ya nasarar samun wannan kwangila shine Kabir and Sons, wanda shine wanda Nazir Kabir Alhassan yake wakilta. Bismillah.
Salamu alaikum.
A'a. Amin wa alaikum salam. Mai tubani.
Na'am.
Bismillah, zauna.
A'a. Sai kin mun bismillah zan zauna a cikin gidan nan? Ba sai kin mun bismillah ba. Duk inda na ga dama zan zauna.
To ki zauna, me kike so a kawo miki ki ci ko ki sha?
Ki kawo min abin sha ko na ci. Me kike tunani? Kina tunanin wato ga ni nan na zo kaɗai cikin gidanku. To bari ki ji. Duk abin da kike tunanin akwai na jin daɗi a cikin gidan nan, ni ma ina da shi a cikin gidana. Ato. Don haka ba sai an mun bismillah zan zauna.
Wa alaikas salam. A'a.
Yawwa.
Ka dawo?
Ka dawo? Sannu da dawo.
Yawwa, dama wurinka na zo ina so mu tattauna wani magana da kai.
Anti lafiya na ganki wani iri?
Ba komai. Ba damuwa. Zo to ku
Zo mana ka zauna mai magana, wurinka na zo fa. Sai a tashi a bamu waje ko? Zan yi magana da shi.
Ai yanzu har akwai maganan da za a yi a ce anti ta tashi ta bamu wuri?
Dama maganar da na zo da ita shine akan wannan 'yar uwar taka, 'yata ta wajena. Na ga yanzu ta ga ta taso kuma bana baranta kowa ya kula ta. Shi yasa na ga a matsayinka na babba ɗan uwanta ka je ka ganta ku daidaita a haɗa ku auren zumunci haɗin gida.
Goggo, ina ganin kamar yanzu an wuce wannan matsayin. Ni kuma ina ɗaukan Zaliha a matsayin ƙanwata.
Kana nufin kenan mu ba magabatanka ba ne? Ba mu isa mu sa ka tilas, ba mu isa mu sa ka abin da ya dace ba kenan, haka kake nufi?
Goggo, kina ina a lokacin da mahaifiyata take buƙatan taimako lokacin da za ta rasu? Wani irin gudunmawa kika bata? Sannan kin manta lokacin da mahaifina bayi da komai, ke kike da abin hannu. Wani irin taimako kika mishi? Sai yanzu ne zaki zo mana da
Umar,
Ko za ki koya ne?
Ina son in koya.
Bari in koya mata. Kina gani? Yanzu kamar wancan da yake can, kamar wannan haka, kawo sa'ana haka.
Kai? Ya haka wannan yarinyar ta shiga group ɗin wayannan tsamayen ƙazaman yaran?
Kai, to ni ma dai abin ya ɗaure min kai. Anya wancan yaron ba asiri yake yi ba kuwa?
Allah ko?
Allah mana.
Kai ka san yaron can Ali yana sa kaya masu kyau, dole mata su mato mai.
Ka ji wannan garan a jawo tsami. Wa ya fi shiga mai kyau? Ka ji gara ko kaya masu tsada na fi shi sawa. Ba ka ganin irin kalolin da nake haɗawa, ka ji a jawo.
Ku dakata, ku dakata. Yanzu kun san me za a yi? Kawai ka je ka same ta ka ce kana son ta.
Allah ko?
Kawai hakan za a yi. Kaga abin da za ka yi ma tafiyan ta tafi daidai. Ka ce kana son ta.
Assalamu alaikum Daddy. Na wuni. Lafiya ƙalau. Wallahi ba wata matsala Daddy. Okay ta. Na gode Daddy. Na gode.
Assalamu alaikum.
Lafiya malamai, me ke faruwa?
Ba malamai ba ne, Hafiz ne. Mun zo ne don me miki ta yi muna da sha'awar ki shigo cikin group ɗin domin mu zama friends da ki.
Na gaya maka cewa ina da buƙatar friends?
Kina buƙatar irinmu a cikin makarantar nan. Akwai garaɓasa mai ƙarfi ko kuma in ce garaɓasu da za ki samu a cikin zama kaurin.
Lallai ba ku san muhimmancin lokaci ba, inda kun sani ba za ku ɓata shi a nan ba.
Ke ce baki san muhimmancin ta yadda muka miki na ki shigo cikin group ɗinmu ba. Domin ku kafa makarantar nan ana tsoron mu.
Baby.
Ki fita daga cikin wayancan tsamayen ki shigo cikin mu. Saboda da mu kika dace, ke kalar mu ce.
Ban wurin wuce.
Salamu alaikum. Salima, lafiya na ga kamar kina tunani?
Da tunanin ma.
Tunanin me kike yi?
Ina tunanin wani abu ne da yake sa ni nishaɗi.
Nishaɗi? Nishaɗi.
Salo, salon so sahibi zane ma. Ba gudu babu baya ba za na ƙyale ka ba. Ƙwarya ta bi ƙwarya ba ta gididinta ba. Alale alale iye lale iye. Alale lele iye iye.
Babu tukana, bidirina, ki amshi batuna, ki ta zuba kanki tsaye shayi kar da ki.
A'a baka ji ba ne na yi kira har ihu ne.
Tashi faɗa kanki tsaye sayin ki ne na yi kwaɗayi.
Zana faɗa ne, shafa shuni, dama da hauni, albashirai gora ka bani kafin na faɗi.
Kin ci gari zan miki liƙi san ba adadi.
In haka ne ya kana lasa ma ba adadi.
Furcina, ambaci suna da yabona, yaya hijabin makasudin bitar da na yi.
La ha'ila ne fa hasashen ƙaunar ka ne.
Yanzu na je tun daga inda fuskar ki ta yi.
Za ka yi rana a zatona ko fitiluna sun yi baƙi za ka goge ko sayi fari.
Zane ya aiki da batunki a fili sarari.
Ayyarare za na yi guda ni na yi katari.
In kika nausa, in yi fansa, ba madadinsa, da zan cike gurbin ki ki gane ya mai matsayi.
San ka nake ya ka muradi ya mai matsayi.
In haka ne kin cire tuta, kin hau matsayi.
Idan mu rabauta, mu mutunta, karɓi bazata, kai ta rawa ne kwana irga takun da kai.
In haka ne sauka ki fara waƙar da tsayi.
Ba ka fahimta batun auren mu ne. Salo, salon so sahibi zane ma. Ba gudu babu baya ba za na ƙyale ka ba. Ƙwarya ta bi ƙwarya ba ta gididinta ba. Alale alale iye lale iye. Alale lele iye iye. Almakashina, takwabina, zan harba kwarina, don su yaƙi da adawar ƙaunar da na yi.
Daina ɗumauta ki ji samban sauyin yanayi.
Tashi ka burge da ka girgan begen da kai.
Wai ni wannan yaron zai duba, ya zubi tsaurin ido irin nashi ya min tsauraran tambayoyi irin haka. Lalle duniya za ta yi mana illa, amma sai na zage na masa illa.
Ke in bai kiwo duniya illa ba, ita ko za ta yi maki. Saboda a ƙoƙarin ki ƙarfafa zumunci, wallahi in baki kiyaye ba, to za ki kassara shi ne.
Malam, ka fa kiyaye, ka fa daina gaya min kalaman da raina zai ɓaci. Idan ka sake raina ya ɓaci, kai ma ka san abin da zai biyo baya.
Eh, wallahi na sani. Na sani. Ni ma ai ba zan so abin da yake tashi ba. Allah baki haƙuri.
Na faɗa ne kawai ni ma saboda ina ganin wataƙila ko zan ba da wata gaba wacce za a samu a daidaita al'amura.
Wai shin wani abu ka sani a cikin wannan al'amarin? Wace gudunmawa ka bayar a lokacin da nake wa Zaliha gata?
Umma.
Na'am.
Ni a ganina, idan har gata kike so ki mun, dan Allah ki daina yi wa yayi Nazir magana ta. Gara na rasa shi, na samu daraja Umma, akan daraja ta ta zube kuma ban same shi ba.
Rufe min baki ko in gabje ki yanzun nan. Wace daraja ce wacce ta wuce in ganki a ɗakin mijinki? Eh? Sha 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 wacce bata san me take ba, in ba za ki bani goyon baya ba kar ki ƙara min maganar banza.
Na sa a kira ka ne saboda in ma hanya da aka samu wasu 'yan kuɗaɗe.
Ina sauraron ka.
Kai ne manajan Nazir. A matsayinka na manajansa na san cewa duk wani sirrinsa a hannunka yake. Saboda haka ina so ka nemo min duk wani sirrinsa da ya shafi neman kwangila da yake a kamfanoni daban-daban. Takardun nake buƙata.
Amma ya kake tunanin zan iya samu ma wannan sirrin?
Ai babu mutumin da za a yi wa magana kuɗi a wannan zamanin ya ce bai amince ba, ko kuwa?
Wannan ne ya tabbatar min da cewa baka san waye Nazir ba. Da idanun da Nazir ke kallon dan uwansa na jini, haka Nazir ke kallon ma'aikacinsa. Kama daga masinjansa, duk ma'aikatansa shi ke ɗaukar ɗawainiyan cin su, shan su, har wata ɗawainiya in ta samu suna ko wani aure yana shiga ciki a yi da shi. So bana tunanin zan iya wannan abin.
Manaja kenan. Zan baka miliyan 10. Na san sakarci ba zai sa ka sa kafa ka shure miliyan 10 ba, ko kuwa?
Ai ko miliyan 100 zaka bani, ba zan iya farauto ma wannan sirrin ba. Domin kuwa Allah ba zai baka kai ƙasa da Naziru ba.
Kai, saurara, ka rinƙa tausasa muryarka.
Bashi. Za ka iya tafiya. Je ka. Yale shi. Bayan tiya akwai wata cacar.
Shema'u kenan. A kullum ina tsintar darussa da halaye masu kyau a tattare da Ali. Sometimes ina zanna sai in ji ina tunaninsa.
Salima, kada ki sa kanki a cikin wannan sakarcin.
Menene sakarci a cikin wannan?
Saboda kin ce min kullum kina tunanin shi. Na san ƙarshe zaki ce kina son shi. Shi nake nufi da sakarci.
Dan na ce ina son Ali shine ya zama sakarci? Na san cewa ba wata ƴa mace da za ta ga Ali bata so shi ba. Ina tunanin abin da ke faɗa shine sakarci. Dan ni son Ali ya riga ya kama ni.
Salima, anya ko kina cikin hankalinki kuwa?
Ƙwarai kuwa ina cikin hankalina. Kina da matsala ne da hakan? Na san ba soyayya kuke da shi ba.
Ba soyayya nake da shi ba, dan bata dace da ni ba. Karatu ne ya dace da ni, shi yasa na janyo ki cikin group ɗin nan.
Manufarki kenan, ni manufata da taki ta sha bambam. Motar soyayya ta ba ta jin birki, yanzu nan zan je in karawa Ali.
Me kike nufi?
Ki zuba ido ki kallo.
Ya kamata mu tanaji fa makamin nukiliya.
Nukiliya kuma?
Sosai ma kuwa, saboda sai mun kai hari sansanin su Hafiz.
Ai waɗannan ba su iya zaɓen abokan adawa ba. Kullum mu ne a saman su kuma sai mun ƙara cusa musu haushi. Kai so nake har sai sun ji ma kamar su bar makaranta.
Insha Allah.
Assalamu alaikum. Idan ba damuwa ina son yin magana.
Ba zai yiwu ba. Dan mu Facebook ne. Ki fito ki faɗa kowa ya sani abin da kike son ki faɗa.
Ni kuma Twitter ce, sai kai follow ɗina ka san halin da nake ciki. Aliyu, follow me. Abin da nake son in faɗa maka, zan gaya maka shi. Ko ga jarumtata, ko ga gazawata, sai na faɗa ma. Ina so mu aje maganar ƙawance.
Ba kya son ƙawance da ni, Salima? Me na miki?
Ba abin da kai mani. Kawai dai ina cutuwa ne da ƙawancen. Na fi son mu aje ƙawancen, mu ɗauko soyayya.
Soyayya kuma? Don Allah mu bar wannan maganar. Soyayya ta yi hannun riga da abin da ya haɗa mu da ke.
Kar ka watsa min ƙasa a ido.
Kar ki zama 'yar ƙauye, Salima. Ƙawance muke kuma a haka za mu tsaya. Kar ki bar zuciyarki ta ɗauke ki ta saka ki a daji ta bar ki.
Idan dai soyayyarka ita ce shigewa daji, to tuni na shige cikin soyayyarka. Don Allah kar ka min rowar soyayyarka.
Soyayya ba kamar biro ba ce wacce da an roƙi mutum zai ɗauka ya bayar.
Ki roƙe ni soyayya kamar ki roƙi wani abu ne a gurin matacce.
Ali! Ali! Ali, kakkai min haka.
Mu je kawai, shiga motar mu je.
Kin ga irin ta ko? Ba abin da ba mu gaya miki ba. Mun ce ki dawo cikin mu domin mu baki kariya da kuma kulawa. Kika yarfa mu, kika ce ba kya tare da mu. Yanzu wani irin kunya ce baki ji ba yanda yaron nan ya yarfa ki ya yaga ki a bainan nasu duk ƴan makaranta.
Haba dan Allah malam. Yarinya za ta mare ka kuma ka hana mu gyara ta.
Tamare ka kuma ka bata ta tafi?
Wannan yarinyar da kuke gani ba irin matan da ake duka ba ne. Idan kun kalli yanayin jikinta, ba ta yi siffar matan da aka yi ta don a dake ta ba ne. Kuma wannan marin da ta min, idan kun lura, ai duk na soyayya ne.
Marin ka fa.
Kar ka damu kanka, ni ta mara ko? Mwah! Wannan duk cikin so ne. Ku zo mu je kawai.
Sorry fa.
Sorry for what?
Da abin da ya faru ɗazu da ke da Ali, don na san ba abu ne mai daɗi ba. Kin san da ciwo ka nemi tayin soyayya baka samu ba.
Shawara kike bani ko kuma me? Idan kin ji daɗi, kin yi gaggawar jin daɗi.
Da kin haƙura, Ali ba zai yi da wannan sakarcin naki ba.
Kar ki ƙara cewa soyayya ta sakarci. Ni ba sa'ar ki bace, ki fita sabgata.
Yi haƙuri, ba ni na karzo man ba, rataya aka bani.
Kar ki ƙara yi min tsaki. Idan kika sake yi min tsaki, jikinki zai gaya miki.
Ke kina tunanin zan da ku a wurinki ne?
Kina da ja kenan.
Kai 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 kai, me haka kuke yi? Dan Allah sai an yi haƙuri, sakata dan Allah.
Salma, dole ki sake ni in wannan yarinya hankali.
Sakata. Me ne kuke yi haka?
Wai kawai dan na bata shawara tana roƙar soyayya a gurin saurayi, shin take wannan abin?
To ina ruwanki, ina ruwanki da rayuwata, rayuwata rayuwarki ce?
Ya isa dan Allah, abun kunya ne fa a ganku kuna san bai dace ba.
Okay, na gane me kike nufi. Ke ma san shi kike.
Ke kika sani, ke kika ji. Sautin mahaukaciya.
Kin gani ko? Kin gani ko?
Wallahi san bai kamata ba, wannan abun kunya ne ma kuke san.
Salima, yanzu mahaifiyarki take gaya min cewa kin tattaro kayanki gaba ɗaya kin bar makaranta. Me ya faru?
Ba abin da ya faru, kawai dai ba na jin daɗin makarantar ne.
To amma mun yi waya da ke kike gaya min cewa makarantar nan ba matsala. Kuma yanzu kin kwaso kayanki kin dawo gida kina cewa ba ta miki daɗi.
Wallahi ba komai daɗi, kawai dai na ga ya fiye man na yi aure.
Aure? Kai ka ji wani shashanci Alhaji. Ke da ba taɓa ganin wani saurayinki ba, har kike wani magana aure?
Hajiya dakata da Allah. To in ban da ke a yi maganar aure kice shashanci. Ina wani shashanci a maganar aure? Salima, zan baki dama ki zaɓi abin da kika ga ya fi cancanta a gare ki. Idan kina ganin cewar auren shi ya fi cancanta, to ki je ki fito da mijin da kike so zan aura miki shi.
Na gode daɗi.
Kar ki damu Salima. To ani na ganin ba na abu ko?
Ba komai, za ka fita ne?
To ya kamata dai in fita, zan je kan waccan magana.
Ubangiji Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah ya siyar.
Amin amin.
Sai ka dawo daɗi.
To madalla, sai na dawo.
Amma Hajiya, me za a siyar?
Kamfani.
Kamfani?
Rai.
Hajiya, yanzu kin ba da goyon baya a siyar da kamfanin nan?
To ya za a yi? Habibu ya riga ya kassara wannan kamfanin kuma baya zuwa aiki. Kin ga tun da ya yi ritaya, gani nake tun da kamfanin nan babu abin da ake amfana da shi gwanda a sai da shi.
In aka haɗa kuɗin kin gani a samu a juya shi ta wata hanyar, ko me kika gani?
Amma dai in haka ne, Habibu ya ci amana. Amma ya je don kansa.
Wannan dama ai kansa yawa ke kam.
Hello. Okay, Saratu ce shigo ba matsala. Ya.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji Mara.
Barka da isuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
An zo lafiya?
Wala alhamdulillah.
To madalla.
Madalla.
Bismillah.
To madalla, to madalla, to madalla.
Ya.
Kai ya office.
Alhamdulillah.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin ya Allah.
A'a.
Wato Alhaji, na ga takaddan tallan kamfaninka ya zo teburina. Amma abin da nake so in sani shine me dalilin da yasa kake so ka sai da kamfanin?
To Ali Nazir, ka san a bisa hakkin addini idan mutum zai sai da kayansa ya kamata ya fara tallata maƙotansa. Wannan ta sa na rubuta takarda na kawo nan domin idan da buƙata to in Allah ya daidaita mu sai in siyar.
Wato Alhaji, ni mutum ne da bana so in ga wani ya nakasa. Kafin mu zo wannan gabar, na yi bincike mai tsawo a kanka gaskiya. Na gano cewa ba niyyarka ba ne ka sai da kamfanin nan. Wanda ke kula da kamfaninka, wato manajan da ka ɗaura, shine ya karya kamfanin. Kai kuma baka da halin da zaka iya ɗaura wannan kamfanin. Wannan dalilin yasa kake so ka sai da kamfanin. Haka ne ko?
Alhaji Naziru, tabbas haka ne, kuma ka san in ba dole ba babu mutum wanda zai sai da gurin sana'arsa. Kawai na tsinci kaina ne a wani yanayi sai na shawara tun da ina da wancan guri in siyar in juya kuɗin ta wani guri.
A wannan dalilin yasa dama na ce mu tattauna. Idan babu damuwa, ba kamfaninka nake so in siya ba, zan iya ranta maka kuɗi in ya so sai ka farfaɗo da kamfaninka.
Alhaji Nasiru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, to ai ni idan har aka yi min wannan taimakon wallahi tallahi ba zan taɓa manta da kai ba har abada.
Kawai dai abin da ya kamata mu yi shine duk abin da za a yi yana da kyau a bi shari'a. To wannan dalilin yasa idan ka shirya ko zuwa gobe ne sai ka zo mu yi rubutu, in ya so sai in baka kuɗin.
Allahu akbar. To duk da haka dai na gode. Na gode, na gode Alhaji, Allah ya taimake ka kamar yadda ka taimake ni.
Ba damuwa.
Godiya nake.
Sannan tsarin yadda za ka yi ka dawo min da kuɗin shine ba na buƙatar riba.
Na'am. Ya?
Abin da na baka shi nake so ka dawo min da shi.
Alhaji. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Amin ya Allah.
To ai ni na tunda na ga da baki da yawa zan koma in yi son Allah ya kai mu goban sai yanzu sai a rubutun.
Ba damuwa.
Ubangiji Allah ya saka alheri. Zan koma a ina tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.